العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. ‘Yan uwa musulmi masu daraja da albarka na wanga gari namu mai daraja da albarka, garin Cizon Kurege, muna jaddada godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komi, wanda da yarda shi da amincewa shi da kaddarawa shi ya tattara mu a wannan wuri don tunatar da kanmu sha'anin addinin musulunci. A ƙarƙashin gayyata ta ‘yan uwa, wanda daga cikinsu akwai malamin mu Sheikh Abu Sufyan Awal, Allah ya kare shi kuma ya kare duka musulmi. Wato ƙarƙashin wannan gayyata ta taya su murna ta wata ni'ima da Allah ya yi ma wato ‘ya'yansu, ƙannansu da wa'ansu makusantansu game da wani mataki da aka samu aka haye bayan an jarabta. To Allah ya sa albarka cikin abin da aka samu. Allah ya sa ya zama alkhairi ga musulmi da musulunci. Allah ya sa wato abin ya zama sanadiyar tsiran mu duniya da lahira da mu da waɗanda suka samu wannan ya diplomakin. Yan uwa musulmi, idan ba manta ba, yau muna 24 ga watan Safar, hijira na da shekara 1448, wanda ya daidai da wato 8 ga watan Ut, wata na takwas, miladiya shekara ta 2026. Muna addu'a Allah ba mu ikon haɗin gaskiya, ba mu ikon aiki da ita. Muna addu'a Allah ya tsarki mana zukata mu cikin ayyukan za mu aiwatarwa. Muna addu'a Allah ya rahama da jin kai ga kakanninmu da ma'aikanmu da malamanmu da malaman malamanmu da dukkan musulmi wanda suka riga gidan gaskiya. Idan tamu ta zo, Allah mana kyakkyawan ƙarshe. Allah ya kare mu kuma ya kare zuriyarmu daga talalabiya ta duniya. Kamar yadda aka ji, nasiha mai ƙayatarwa ta gabata da bakin ɗan uwa Sheikh Rabiu Awal. Allah ya saka mashi da alkhairi. Allah ba mu ikon aiki da abin da karantar da mu. Ina son in ɗan tsokaci game da wani hali wanda muka tsinci kanmu a cikin shi tsakanin jiya da yau, musamman a wannan gari namu da wa'ansu garuruwa wanda suke gewaye da mu. Mun tashi a cikin wani yanayi na rashin jin daɗi, yanayi na jarabtawa, wanda mun yi asara ta 'yan uwanmu, ɗiyanmu, ƙannanmu, makusantanmu. Labari ne marar daɗi, amma Allah ya riga ya ƙaddara haka. Sai mu yi haƙuri, mu sa hannu mu karɓa, mu yarda cewa Allah ya yi haka, kuma duk abin da Allah ya yi daidai ne, alkhairi ne. A cikin rayuwar musulmi dama dole sai mun yarda da haka sai ta kasance. Ga Allah ya kawo Alaramma. To yan uwa musulmi, mu san da cewa jarabtawa tana cikin rayuwar musulmi. Allah ya riga ya yi alƙawalin cewa zai jarabta mu. In ya jarabta mu muka yi haƙuri, to akwai sakamako kyaukyawa tun daga duniya har lahira. A cikin Alƙur'ani mai girma Allah ya wannan alƙawali. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya jaddada wannan alƙawali na Allah subhanahu wata'ala a cikin hadisan shi masu tarin yawa da albarka. A babin misali, tunda na san lokaci ba isa mu zai ba, amma ala rama mu je cikin Suratul Baqara, sura mai lamba 2, daga aya ta 155 zuwa ta 157. Allah ya ce wala nabluwannakum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
Na'am.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة.
Na'am.
وأولئك هم المهتدون.
Allah biya. Allah ya ce wala nabluwannakum, ga lamul qasm, ga nunu tawkid. Allah ce tabbas wallahi babu shakka. Allah ko bai rantsuwa abin da ya faɗi gaskiya ne. Wallahi ko babanmu Malam Abdullahi ya gaya mana magana, wallahi ni na san ba zai gaya mana abin da ba daidai ba. To Allah ne ke rantsuwa ya ce tabbas wallahi sai mun jarabce ku. Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawf, tabbas wallahi za mun jarabta ku da wani abu na daga tsoro, wal ju' da yunwa, wa naqsin min al-amwal da toyewar dukiya, wal anfusi wa thamarat da toyewar rayuka. Allah ya ce wa bashir sabirin, kayi shahara ga masu haƙuri. Ashe Allah ya alƙawalin cewa zai jarabce mu, kamar yadda muka samu kawunan mu a yau cikin wannan jarabtawa. Allah ya ɗauki wani wanda kake so, ma'aihinka sai Allah ya ɗauki shi, kana son shi. In za ka ba da duniyan nan Allah ya bar shi, ko ka ba da rayuwarka Allah ya bar shi, shirye kake, amma Allah ya ƙaddara shi zai tai ba kai ba. Ma'aihiyarka Allah ya ɗauke ta, ɗan uwanka Allah ya ɗauke shi, matarka ko mijinki ko ɗanka ko ɗan uwanka Allah ya ɗauke shi. To wannan duka daga Allah ne, Allah ya ƙaddara haka. Allah ya ce wa bashir sabirin, kayi bushara ga masu haƙuri. Alladhina idza asabatuhum musiba, sune wa'anda idan wata musiba ta shahe su, qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, sai su ce daga Allah muke kuma zuwa gare shi zamu komawa. Ashe da mamu na Allah ne kuma zuwa gare shi zamu komawa. Abinda Allah ya ɗauka dama nashi ne, kuma abinda ya ga dama shi ke aiwatarwa. To wannan ne aka haƙuri akwai tukuci mai tsoka. Allah ce ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma. Masu wannan siffofin lalle suna samun wato wata shiriya da rahma daga wajen ubangijinsu, suna samun albarkoki daga wajen ubangijinsu. Wa ulaika humul muhtadun, kuma wannan sune shiryayyu. To dai abu ya same ka, kamar da al'amari ga Allah, kaka ce wane ya muni, kaka ce wane ne yasa kaza ya same ni. Mai imani duk abin da ya same shi ya san daga Allah ne. Ka san wani yana da mummunan fahimta cewa idan wani abu ya same ka to wani ne ya muka, ba mai iya kaddara wani abu ya faru sai abin da Allah ya ga dama. Wani kuma yana dibin cewa idan wani abu ya shahi ka mara kyau, alama ce ta cewa kai baka da imani, ko kai ba mutumin kirki bane, ko Allah bai san ka ba. Haka bane. Bal ma lokacin da Allah ke jarabta ka, wannan ke nuna cewa Allah na san ka, alama ce ta cewa kai mai imani ne, kai mutumin kirki ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa inna Allah idza ahabba qauman ibtalahum. Lalle Allah lokacin da yake son wasu mutane sai ya jarabce su. Ashe yau muna kyautata zaton cewa da Allah ya jarabce mu garin ga, Allah ya so mu ne. Ba daɗi amma mu yi haƙuri, Allah ya so mu ne. Da idan aka samu jarabta aka yi haƙuri, tabbas akwai fa'idodi ba ƙanana ba. Ko dai Allah ya karkare mana wa'ansu sashen zunubanmu, ko kuma Allah ya ɗaukaka darajarmu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa babu wani abu wanda zai ɓata musulmi rai, wanda zai ƙuntata ma mu'mini har ƙayawa da musulmi zai takawa, abin nan ba zai farawa ba sai Allah ya shahi masa wani sashen zunuban shi ba. Ashe Allah ya yi haka don ya jarabce mu, kuma alama ce cewa Allah yana son mu. Haka Allah ke nanata mana wurare da dama. Idan muka je gaba a aya ta 214 cikin wannan sura, suratul Baqara, Allah ce am hasibtum an tadkhulul janna.
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول والذين آمنوا معه متى نصر الله ألا إن نصر الله قريب.
Na'am. Na'am.
Wata hikima sai Allah. Kamar Allah na mamaki ma a ce kana da imani ba a jarabce ka ba. Kamar Allah na mamaki ka yi tsammanin ka shiga aljanna alhali ba a jarabce ka ba. Allah ce am hasibtum am tadkhulul janna, am hasibtum an tadkhulul janna, yanzu kuna tsammanin ku shiga aljanna, walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum, alhali misalin abinda ya shahi wanda su gabace ku bai zo muku ba. Sai mu ce Allah me ya shahi su, me ya zo musu? Sai Allah ya ba mu amsa, yace massatuhumul ba'sa wa darra wa zulzilu. Allah ce talauci da rashin lahiya sun shahe su, wahala ta shahe su, an girgiza su, sun jijjigu, hatta ya ƙula rasulu wallazina amanu ma'ahu mata nasrullah, har sai da ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk da matsayin imanin shi da shi da wanda suke tare da shi, sahabban shi masu imani masu mai biyayya 100%, mata nasrullah, yaushe nasarar Allah za ta zo, yaushe taimakon Allah zai zo? Sai Allah ya ce ala inna nasrullahi qarib, ku saurara, tabbas babu shakka taimakon Allah na kusa. Kai ka san inda imani na hana a jarabci wani, da ba a jarabci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Inda imani na hana a jarabci wani, sahabban manzon Allah in ka hidda annaba ba masu nagartar su, da ba a jarabce su ba. Amma duk da wannan Allah ya jarabce su. To bismillah alarma.
ألف لام ميم.
Masha Allah.
أحسب الناس أن يتركوا أن يقولوا آمنا وهم لا يفتنون.
Me ya faru?
ولقد فتنا الذين من قبلهم فليعلمن الله الذين صدقوا وليعلمن الكاذبين.
Allah biya. Daga aya ta 2 zuwa ta 3 cikin suratul Ankabut, sura mai lamba 29. Allah ya ce ahsiban nasu an yutraku an yaqulu amanna. Yanzu mutane suna tsammanin a bar su su ce mun yi imani, wa hum la yuftanun, alhali ba a jarabce su ba. Ji baka ga mana, ji magana dan uwa musulmi. Allah ya ce ahsiban nasu, mutane suna tsammani an yutraku, a bar su, an yaqulu amanna, su ce mun yi imani, wa hum la yuftanun, alhali ba a jarabce su ba. Ashe har in ka yi imani tabbas babu shakka sai Allah ya jarabce ka. Ashe jarabtawa tana nuna cewa kai mutumin kirki ne, kana da imani, Allah na san ka. Allah ya ce wa laqad fatanna alladhina min qablihim, haqiqa mun jarabce wanda suka gabace su, fala ya'lamanna Allahu alladhina sadaqu, haka Allah ya sani kuma ya bayyana masu faɗin gaskiya, wala ya'lamanna al-kadhibin, kuma Allah ya sani kuma ya bayyana masu faɗin ƙarya, ya bayyana masu ƙarya. Ashe mai imani Allah zai jarabta shi. Mu yi haƙuri mu bar mu Allah komi. Allah mun yarda da cewa abin da ka yi daidai ne, mun yarda da cewa aljanna ka gaskiya ce, wuta da kai alƙawali akwai ta gaskiya ce, mun yarda cewa kai kaɗai ne tallan talba ka da abokin tare a cikin bauta, mun yarda da manzancin manzanka Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mun yarda da alƙur'ani littafin ka ne, mun yarda da alƙawalin ka, mun yarda da umarnin ka, abin da kai daidai ne, ba mai iya cewa a'a game da abin da ka yi. La yus'al amma yaf'al.
لا يسأل عما يفعل وهم يسألون.
A aya ta 23 cikin suratul Anbiya, sura mai lamba 21, Allah ce la yus'al amma yuf'al wa hum yus'alun. Shi Allah ba a tambaye shi game da abin da ya aikata, amma su mutane su ne ake tambaya, su za a tambaya. Yau ba mai cewa Allah dan mi kai kaza, dan mi kasa tattalin arziki na ya kare, dan mi Allah ka ɗauki ma'ahina ko ɗana ko ɗan uwana, ba mai cewa haka. Bai kamata ka ce haka ba. Allah yayi haka, ka yarda ka mai da al'amari ga Allah. To jarabtawa Allah na masu imani ita kuma alama ce ta cewa Allah na san su. Di ba ka gani tsananin jarabtawa abu ce wadda ba a kauce mata inda ana da imani. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi kariya ne ga azaba. Idan kana tare da shi to kana cikin albarka da ni'ima da kariya Allah subhanahu wataala daga cikin wata azaba. Wata rana wasu kafirai suka yi wata mugunyar magana, amma sai Allah subhanahu wataala ya ce ba zai azabtar da su ba, alhalin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam na tare da su. Wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqq.
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله ليعذبهم وهم يستغفرون.
Aya ta 32 zuwa ta 33 cikin suratul Anfal, sura mai lamba 8. Allah ya ce: wa idh qala Allahumma in kana hadha huwa al-haqq min indik fa amtir alaina hijaratan min as-sama'i aw itina bi azabin alim. Ka tuna na lokacin da suka ce wa an suka hirai, ya Allah, idan wannan alqur'ani ya kasance gaskiya ce daga wurinka, fa amtir alaina hijaratan min as-sama, Allah ka yo muna ruwan duwatsu daga sama, aw itina bi azabin alim, ko kuma ka zo mana da wata irin azaba mai radadi. Sai Allah ya ce: wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim. Allah bai kasance ba yana azabtar da su alhali kai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kana cikin su. Wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. Kuma Allah bai kasance ba yana azabtar da su alhali suna neman gafarar Allah. Ma'ana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam zama tare da shi kariya ce daga azabar Allah, yin istighfari Allah na kare ka daga azabar shi. Amma duk wanga na matsayi na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wanda shi kan shi kariya ce ga azabar Allah ga wa'ansu, bai hana Allah ya jarabce shi ba. To waye ƙarfin Allah ya jarabce shi? Babu. Wala nabluwannakum hatta na'lamal mujahidina minkum.
ولنبلونكم حتى نعلم المجاهدين منكم والصابرين ونبلو أخباركم. أم حسبتم أن تتركوا ولما يعلم الله الذين جاهدوا منكم ويعلم الصابرين.
Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa: wala nabluwannakum hatta na'lamul mujahidina minkum. Tabbas wallahi sai mun jarabce ku, hatta na'lamul mujahidina minkum, har sai mun sani kuma mun bayyana masu yin jihadi, masu yin ƙoƙari hanyar Allah daga cikin ku, wa nabluwa akhbarakum, kuma mun bayyana labarukanku. Wannan za ta zama aya ta 31 cikin suratul Muhammad ko suratul Qital, sura mai lamba 47. A waccan aya ta 142 da Allah ya kawo cikin suratul Ali Imran, sura mai lamba 3, Allah ya ce: am hasibtum am tadkhulul jannata walamma ya'lamu Allahu alladhina jahadu minkum wa ya'lamu as-sabirin. Yanzu kuna tsammanin za ku shiga aljanna alhali Allah bai sani ba kuma ya bayyana masu yin ƙoƙari, masu yin jihadi daga cikin ku, kuma ya bayyana masu yin haƙuri, ya bayyana masu haƙuri. Ashe jarabtawa tabbas ce za a yin ta. Mai imani Allah zai jarabta shi. Latubla wannan fi amwalikum wa anfusikum.
لتبلون في أموالكم وأنفسكم ولتسمعن من الذين أوتوا الكتاب من قبلكم ومن الذين أشركوا أذى كثيرا. وإن تصبروا وتتقوا فإن ذلك من عزم الأمور.
A aya ta 186 cikin surata Al-Imran, sura mai lamba 3, Allah ya ce: latubulawunna fi amwalikum wa anfusikum. Tabbas wallahi za a jarabta ku cikin dukiyoyinku da kuma cikin kawunanku. Wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum, kuma tabbas za ku ji daga bakunan wa'anda aka ba littafi gabaninku, Yahudi da Nasara, wa min alladhina ashraku, kuma daga bakunan mushrikai, adhan kathira, cutawa mai yawa. Amma me ke faruwa? Wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Idan kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, to wannan yana cikin kyakkyawan halaye, cikin kyakkyawan makoma. Ashe cikin kowane al'amari a yi haƙuri a bar ma Allah al'amuran shi. Allah bai yi haka ba dan ba ya samu ba, bai yi haka ba dan wato cewa mun taka dokokin shi ba, bai yi haka ba in ba dan wata hikima daga gare shi ba. Allah ya ɗauke su, Allah ya ji kansu, Allah sa aljanna ce makomarsu. Mu da muka yi saura, Allah sa mu yi kyakkyawar rayuwa. Idan tamu ta zo, Allah ya mana kyakkyawan ƙarshe. Yan uwa musulmi, tabbas ne mu yarda mai da al'amura ga Allah subhanahu wataala. Wannan shine gaba ta farko da nake son in yi bayani game da ita a dunkule, cewa da mun samu kamar cikin jarabtawa mu yi haƙurin bar mu Allah komi, Allah ya mana kyakkyawan sakamako. Duk abin da Allah ya yi akwai sakamako kyaukyawa. Ka yi haƙuri, akwai shahewar zunubai. Ka yi haƙuri, akwai ɗaukakawa daraja. Ka yi haƙuri, akwai lada wurin Allah. Kariya tattalin arziki, rasuwa ta ɗan uwanka, wani ambaliyar ruwa, wani gidanka ya ƙone ko ruwa su zubda shi, ka yi wata jarauta baka samu ba, wata rashin lafiya ta same ka, ‘yan hashi da kai makami su hol maka.
Duk in kai haƙuri, akwai sakamako kyaukyawa wurin Allah subhanahu wataala. To, bismillah alarma.
كل نفس ذائقة الموت.
Na'am.
ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون.
Allah ya ba da lada. Allah ya ce wa nabluukum bisharri wal khairi fitna wa ilaina turja'un. Zai zama aya ta 35 cikin suratul Anbiya, sura mai lamba 21. Allah ya ce tabbas za mu jarrata ku cikin hali wani alkhairi da sharri, cikin al'amura wanda kuke jin daɗi, wanda ba ku jin daɗi. Idan wani abin alkhairi ya same ka, jarabtawa ce. Idan saɓanin haka ya same ka, jarabtawa ce. Ka yi jarabtawa ka samu, jarabtawa ce. Ka faɗi, jarabtawa ce. Ka yi kasuwanci ka samu riba, jarabtawa ce daga Allah. Ka samu kare tattalin arziki, jarabtawa ce. Kana cikin rashin lahiya mai girma, jarabtawa ce. Allah ya sa kullum kai ƙarfi gare ka, lahiya gare ka sahihiya, jarabtawa ce. Duk wani abu da ka samu kanka cikin shi, wallahi jarabtawa ce. Kuma akwai abubuwa waɗanda za su sawa ka yi haƙuri da jarabtawa. Ka riƙa kallon rayuwar magabata, musamman annabawan Allah subhanahu wataala. Duk wani yanayi wanda za ka samu kanka cikin shi yau na jarabtawa, wallahi an sun gabace ka cikin wannan jarabtawa da ta yi wannan tsanani. Idan ka samu kanka cikin jarabtawa cewa Allah ya ɗauki ‘ya'yanka ko wani ɗan uwanka ko wani makusancinka, ka tuna na Annabi Ayuba alaihi salatu wassalam, ya kasance cikin matsananciyar rashin lafiya, kuma Allah ya ɗauke ɗiyan shi. Da ya haƙuri, sai da Allah ya bashi ɗiyan kuma ya kawo mishi wa'ansu, wato kwatankwacin su ya limka mishi bi kenan. Idan ka samu kanka cikin yanayi na ƙalubale, ana maka hassada, ana ƙiyayya da kai, ka tuna na rayuwar Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam, wanda shi annabin Allah ne, baban shi annabin Allah ne, baban baban shi annabin Allah ne, kakan shi kakan baban shi annabin Allah ne, kuma aka mai hassada a gida. Ka san ba abin da ya ce ciwo kamar dan uwanka ya make ta. In na wani wuri ya ƙi ka, kana iya cewa dan ba dan garin ku ba ne ba. Idan dan wani gida ya ƙi ka, kana cewa ba dan gidanku ba ne ba. Idan dan wata ƙasa ya ƙi ka, kana cewa ba dan ƙasar ku ba ne. Amma yau dan garin ku ya ƙi ka ya hi ciwo, dan gidanku ya ƙi ka ya hi ciwo, dan uwanka ya ƙi ka ya hi ciwo game da dan uwan ya ƙi ka. To yau Annabi Yusuf alaihi salam, ƴan uwan shi suka mai kiyayya kuma ya haƙuri, ya al'amarin shi ya kasance? Sai da suka komo suna neman taimako wurin shi, kuma Annabi Yusuf ya karɓe su hannu biyu, bai musu maka magana ba, ya ce la tathriba alaikum al-yawm yaghfir Allahu lakum wa huwa arhamur rahimin. Yau babu ɗaukar hansa akan ku, Allah ya gafarta muku, ni na yahe muku. To haka ake so. Idan ka samu kanka cikin yanayi na kwanci, kaso ne aka saka, ka tuna rayuwar Annabi Yunus alaihi salam, wanda shi a cikin cikin kihi yake, kuma a cikin ruwa kihi ya haɗe shi, duhu buskan duhu. Idan ka samu kanka cikin wato yanayi na rashin ɗa, ka tuna na Annabi Zakariya alaihi salam, sai da yake wani lokaci bai samu aihuwa ba. To ka dibi rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gaba ɗaya ma, cikin yanayin da ya tasa, lokacin da shirka da kahirci suke hawa a garin Makka, Allah ya aiko shi da saƙon Alƙur'ani, ya zo tunkare kahirin Makka. Kuma ka diba inda ya tasa maraye, kahin a aihe shi baban shi bai da rai, an aihe shi bai wuce shekara 6 ban mashi ta rasu, daga ba kuma dangin baban shi masu ɗaukar nauyi suka rasu. In kana son ka karanci maraici, ka dibi rayuwar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wannan zai taimaka maka ga yin haƙuri game da jarabtawa idan ka samu. Haka cikin abin da ke taimaka maka wurin cin jarabtawa idan ka samu kanka a cikinta shine yarda da ƙaddara Allah, cewa da abin da Allah ya riga ya ƙaddara sai ya faru. Haka Allah ya riga ya ƙaddara shi tun mu kamun mu zo duniya. Allah ce ma asaba min musibatin fil ardi wala fi anfusikum illa fi kitabin.
ما أصاب من مصيبة في الأرض ولا في أنفسكم إلا في كتاب من قبل أن نبرأها إن ذلك على الله يسير.
Allah ya biya. A aya ta 22 cikin suratul Hadid, sura mai lamba 57, Allah ce ma asaba min musibatin fil ard, babu wata musiba ko wata jarabtawa, ma asaba min musibatin fil ard, a cikin ƙasai, wala fi anfusikum, kuma babu wata musiba ko wata jarabtawa da za ta sha haku, illa fi kitabin min qabli an nabra'aha, ba sai ta kasance ba cikin littafi tun kafin mu kage ta. Inna zalika ala Allah yasir, lalle wannan mai sauƙi ne a wurin Allah. Ashe yau in ka gani wani abu ya faru, wallahi kawai Allah ya riga ya kaddara haka sai ya faru. Shi yasa mai imani ba a mai barazana da cewa za a hana shi wani matsayi, ko za a kashe shi in yana bauta Allah, ko za a sa ya karye arzikin shi, ko za a jifa mashi wata cuta. Mai imani ya san ba abin da ke faruwa sai abin da Allah ya riga ya kaddara.
Allah ce qul lan yusibana illa ma kataballahu lana.
قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا.
Na'am.
وعلى الله فليتوكل المؤمنين.
Allah biya. A aya ta 51 cikin suratul Tauba, sura mai lamba 9, Allah ce qul lan yusibana illa ma kataballahu lana. Kace ba abin da zai samu mu sai abin da Allah ya riga ya rubuta mana. Huwa maulana, shine majibinci al'amarin mu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun, kuma ga Allah ne mai imani ya kamata ya dogara. Allah ya cancanta mu dogara gare shi dan shi mai dawama ne. Shi baya kwana, baya gajiya, baya mutuwa. Fatawakkal alal hayy alladhi la yamutu wasabbih bihamdihi.
فتوكل على الحي الذي لا يموت وسبح بحمده.
Na'am.
وكفى به بذنوب عباده خبيرا.
Aya ta 58 kenan cikin suratul Furqan, sura mai lamba 25. Allah ce fatawakkal alal hayy alladhi la yamut. Ka dogara akan rayayye mai dawwamamman rayayya, Allah subhanahu wataala kenan, alladhi la yamut, wanda baya mutuwa. Wasabbih bihamdi, kuma ka tsarkake sunan shi. Ashe Allah subhanahu wataala mu dogara gare shi. Duk abin da ka riga ya riga ya faru, to wallahi Allah ya kaddara sai ya faru. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa inna ruhal qudus nafatha fi ra'i annahu lan tamuta nafsun hatta tastakmila rizqaha wa ajalaha, fattaqullaha wa ajmilu fi talab wa la yahmilannakum istibta'u rizq ala an tatlabuhu fi ma'siyati Allah, fa inna ma 'inda Allah la yunalu illa bi ta'ati. Mala'ika ya riga ya busa cewa ba wata rayuwar da za ta mutuwa har sai ta kammala cin arzikinta da ajalinta. Ku ji tsoron Allah, ku kyautata nema. Ashe ka ga dai in kan mutu ka koma wurin Allah, to wallahi lokacin mutuwa ka ne ya riga ya zo, ya riga ya yi. Duk wanda lokacin mutuwa shi wallahi bai ƙara sai gona ɗaya sai ya tahi. Idan kuma lokacin mutuwa bai isa bai tahi ba. Shi ya sanya ƴan uwa musulmi, abu ɗaya ne ya yi saura gare mu, mataki ɗaya ne ya yi saura gare mu, mahita ɗaya ce gare mu, ita ce yi ma Allah ɗa'a, yi ma Allah biyayya, ita ɗaya ce mahita gare mu. Ko kama Allah biyayya ko kaka mashi biyayya, lokacin mutuwa in yi sai an tahi. Ko ka saba ma Allah ko ka mai biyayya, lokacin mutuwa in yi sai an tahi. Ashe mu ma Allah biyayya, mai da komai ga Allah, al'amari mai da shi ga Allah subhanahu wataala. Ya isa mu san cewa dole ne mu karɓi abin da Allah ya yi. Idan muka tana har manzo Allah sallallahu ya koma wurin Allah subhanahu wataala. Yau babu wata asara wadda dan adam za yi tunda Allah ya halarci duniya har zuwa ƙarshen ta kamar rasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muka yi. Amma Allah ya kaddara shi ma ya koma wurin Allah. Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul.
وما محمد إلا رسول قد خلت من قبله الرسل أفإن مات أو قتل انقلبتم على أعقابكم ومن ينقلب على عقبيه فلن يضر الله شيئا وسيجزي الله الشاكرين.
Na'am. Na'am. Aya ta 144 cikin suratul Ali Imran, sura mai lamba 3. Allah ya ce wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul. Muhammad bai kasance ba in ba dan anki Allah ba. Gabanin shi manzanni da yawa sun shuɗe sun koma wurin Allah. Allah ya ce afa in mata aw qutilan qalabtum ala aqabikum, yanzu idan aka kashe shi ko ya mutu, komawa zaki za ku yi akan digadigan ku, ku koma bautar gumaka, ku koma shirka, ku koma addinin gargajiya. Wa man yanqalib ala aqibihi falan yadurra Allah shay'a. Lalle wanda ya koma akan digadigan shi ba zai cuta ma Allah da komai ba. Wasa yajzillahu shakirin, kuma da sannan Allah zai saka masu haƙuri, zai ba su kyakkyawan sakamako, zai ba su aljanna. Ashe yau duk wanda ya bar duniya ba za a bar bauta Allah ba saboda ya bar duniya. Wani malami ya mutu, ba za a bar bauta Allah ba. Wani shehu ya bar duniya, ba za a bar bauta Allah ba. Wani mutum mai daraja ya bar duniya, ba za a bar bauta Allah ba, tunda har manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya ba a bar bauta Allah ba. Mafita ɗaya ce, shine mu Allah subhanahu wataala biya so da kafa yan wa musulmi. Ta wannan hanya za mu samu tsira duniya da lahira. Da kaga mutum ya ta wurin Allah ya mutu, wallahi lokacin shi ne yayi. Ashe yan wa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu kyautata alaƙa mu da Allah subhanahu wataala. Sannan mu san cewa wanga yan uwana mu da suka koma wurin Allah, mu ba mun yi matsayi ba ne ba. Ba mamaki daga cikin su an sun yi mu matsayi, amma Allah ya ɗauke su. Da Allah ya ga dama da yau mu ne, sai Allah ya ɗauke su, abin ya zama wa'azi gare mu. Ga su suna cikin kabari, mu muna raye. Da Allah ya ga dama da yanzu muna cikin kabari, su suna raye. Ashe menene ya kamata mu yi musu? Addu'a, Allah shi kansu, Allah gafarta musu. Sannan mu yi ƙoƙari mu kyautata alaƙa mu tsakaninmu da Allah subhanahu wataala.
Mu yi ƙoƙari mu bar saban Allah, mu yi ƙoƙari duk wata hanya ta da'a wadda Allah ya umarni da ita ko manzon shi sallallahu alaihi wasallam ya umarni da ita, mu yi ƙoƙari mu bi ta. Duk wani abin da Allah ya ce ba ya so, na bayyana ko na ɓoye, mu nisance shi. Mu san da cewa wallahi Allah yana ganin mu. Da yawa idan suka samu kansu cikin yanayi na kaɗaita, za su yi ta saba ma Allah, sun mance da cewa Allah na ganin su. Shi ko duk wannan abubuwan ba alama ce mai kyau ba. Ba ka san lokacin da mutuwa za ta zo ma ba. Wani a shirye yake keɓance wani sashi shi kaɗai da ba mai ganin shi, ya fasikanci da wata yamace da Allah na ganin shi. Wani idan ya koma ƙauye shirye yake yi zalunci, ya ci kuɗin al'umma akan zalunci, ya yi ƙarya saman takarda, yana dibin ba a ganin shi, bai san ba Allah na ganin shi ba. Allah ya ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun.
ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار.
Aya ta 42 kenan cikin surata Ibrahim alaihi salatu wasalam, sura mai lamba 14. Allah ya ce wala tahsabanna Allah ghafilan amma ya'malu zalimun. Kakka yi tsammanin cewa Allah rabkana yake ko kuma bai sani ba game da abin da azzalumai suke aikatawa. Inna ma yu'akhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Kawai Allah na jinkirta musu ne zuwa wani yini wanda ido za su rena fata. Ashe Allah ya san abin da yake mutane suke yi. Inna Allah la yumli lil-zalim hatta idza akhadhahu lam yuflithu. Allah na jinkirta, yana yin talala ga azzalimi har sai in Allah ya kama shi, wala bai zai kubcewa ba. Wallahi ƴan uwa mu sai mu ji tsoron Allah, Allah bai wasa da mu. Ayyuka da muke yi na sabo, mu tuba mu gyara. Mai saba ma uwayen shi ya bari, mace mai saba mijinta ta bar saba mishi, namiji mai wulakantar da macen shi ya bari, da mai ma uwayen shi abubuwan da ya ga dama yana taka dokokin uwayen shi ya bari, mai yin shirka ya bari, mai zalunci, mai cin kuɗin riba ya bari, mai wulakantar da mutane ya bari, mai alfahari da shi da kai ya bari. Wallahi Allah ya san abin da muke aikatawa. Allah ya ce falamma nasu ma zukiru bihi fatahna alaihim abwaaba kulli shay.
فلما نسوا ما ذكروا به فتحنا عليهم أبواب كل شيء حتى إذا فرحوا بما أوتوا أخذناهم بغتة فإذا هم مبلسون.
Allah saka alkhairi. Aya ta 44 zuwa ta 45 cikin suratul An'am ko sura mai lamba 6. Abinda wannan aya take mana ishara, yan uwa, game da shi. Kun ga da yanzu nan wa'azi ne ake yi ko? Malam Rabiu ya riga ya yi wa'azi. Idan muka tsaya ma ga abin da malam ya karantar da mu, wallahi ya isa in mai aiki da shi. Sai aka ce ni dan ƙaramin almajiri in zo in ce wani abu. Sannan ga mayan malaman mu za su biyo baya. To wannan wa'azin da mu da ku din, wallahi duka yankan hujja ne gare mu. Da mu da muke faɗin da masu sauraron, duka yankan hujja ne, Allah zai tambaye mu. Ya kai alarama Malam Abdullahi da ka karanto aya, ni wanga mai ɗumin na fasarta, mun yi aiki da ita? Wallahi sai Allah ya tambaye mu alarama. Masu sauraro Allah zai tambaye su. Wa'anda ma suke cikin gida sauti na kai musu, Allah zai tambaye su.
فلنسألن الذين أرسل إليهم ولنسألن المرسلين.
Masha Allah.
فلنقصن عليهم بعلم.
Na'am.
وما كنا غائبين.
Wannan za ta zama sura a aya ta 6 cikin suratul Araf, sura mai lamba 7. Allah ce falanas'alanna alladhina ursila ilaihim, tabbas wallahi sai mun tambaye wanda aka aika ma annabawa. Wala nas'alanna al-mursalin, tabbas wallahi kuma sai mun tambayi manzannin. Annabawan Allah ma Allah zai tambaye su sun isa da sako. To kai in Allah zai tambaye annabi, ina ga kai ya ku bayi dan vent inem sai kai ina ga mu. To wanga wa'azin da ake yi, idan ba mu yi aiki da shi ba, mu bar ganin cewa Allah ya ba mu arziki na kasuwanci ko arzikin noma ko arziki na wata mu'amala ko ka zama wani babban majami'in gwamnati, ka mance abin da Allah ya tunatar da kai, an maka wa'azi game da ayoyin Allah da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. To wata rana in Allah ya kama ka ba za ka kubcewa ba. Allah ya ce falamma nasu ma zukiru bi, lokacin da suka mance abin da aka musu wa'azi da shi, aka tunatar da su da shi, Allah ya ce fatahna alaihim abwaaba kulli shay, sai muka buɗa musu ƙohohin komi. Noma yana ba da, ga alamu dai bana in Allah ya muna ganin alamun noma yana ba da, har yanzu da mana tana da kyau, Allah ya yi da kai cikin kyakkyawan yanayi. Kasuwanci sai Allah ya buɗa muku, kuna ganin kasuwanci na badawa. In aikin gwamnati ne sai Allah ya buɗa muku kuɗin ku su riƙa samu. Idan wata mu'amala ce kuna yi, sai Allah ya sa ta yi kyau. Hatta idza farihu bima utu, har sai sun kai sun alfahari da abin da aka ba su. Allah ya ce akhadnahum bagta, sai mu kama su bagtatan, ba zato kai tsaye. Fa idza hum mublisun, sai ga su sun halaka. Fa quti'a dabirul qawmi alladhina zalamu, sai a halakar da azzalimai. Muna son mu kasance cikin irin wannan.
Ba ma so. Yau babu wata soyayya wadda za ka nuna ma ɗan uwanka kamar ka tunatar da shi abin da Allah ya ce da manzon shi. Babu abin da ya yi wannan kamar ka ce ma wane ji tsoron Allah. Wanda ya ce ma ka ji tsoron Allah, wallahi yana son ka ne. Yau idan aka ce mu je wani wuri mai wa'azi, wallahi ba inda muke ganin ya cancanta, ya zama wajibi gare mu mu yi shi kamar nan. Nan ma'aihuwa ce, ƴan uwanmu ne. Idan muka gaya musu gaskiya muka tsira tare, mun ji daɗi. Idan muka bar su suka taka dokokin Allah, Allah ya kama su da laifi, ba mu ji daɗi ba. Tunda ɗan uwanka ya shiga konin duniya ya taka kaya, ka ji daɗi. Ina ga in ya je Allah ya kai shi cikin wato wani mummunan mawuyacin hali, ba ka jin daɗi. Sauran musulmi ma na duniya ba mu fatan kowa da wani sharri ya shahe shi, ko wata kaya ba masanta wani ya taka. To ina ga ɗan uwanka na jini? Yau shine haƙƙin da Allah ya aza mana. Malam Abu Sufyan, Allah ya saka muku da alkhairi da kuka nemi cewa mu zo mu tunatar da junanmu, saboda nauyi ne wanda Allah ya aza mana, amana ce mu tunatar da kawunanmu. Babu wanda ya kai so kamar ɗan uwanka na jini. Ga ƴan uwantaka ta jini, ga ƴan uwantaka ta musulunci, ga ta maƙwabtaka, ga ta mu'amala akan mu'amala. Ashe abin da ya zama daidai shine ka ce ma ɗan uwanka ji tsoron Allah. Kuma in an ce ka ji tsoron Allah, ba ana nihin cewa kai ba mutumin kirki ba ne ba. A'a, mutumin kirki ma shi ake cewa ji tsoron Allah. Ibn Mas'ud ya ce duk lokacin da ka ji Allah ya ce wato ya ayyuhal ladina amanu, to da ka ji Allah ya ce ya ayyuhal ladina amanu, to Allah na zai ba da umarni ne ga mu'mine, ko ya ce su yi abu kyaukyawa ko ya musu hani game da mummunan abu. Ashe mutumin kirki shi ake cewa ji tsoron Allah. Shi kan kanshi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda har cikin annabawa ya kowa daraja, Allah ya ce mishi ji tsoron Allah. Farkon ayar suratul Ahzab, ya ayyuhan nabiyyu taqillah.
يا أيها النبي اتق الله ولا تطع الكافرين والمنافقين إن الله كان عليما حكيما.
Ya yi Allah, mahallin shahid da kowa ya ji Allah ya karanto aya. Allah ya ce manzon shi ya ayyuhan nabiyyu taqillah, ya kai wanga manzo mai girma, mai karamci, mai daraja, ka ji tsoron Allah. To ashe ba dan mutum bai ji tsoron Allah ba ake cewa ya ji tsoron Allah. A'a, mai imani shi ake tunatarwa game da abin da zai mai unhwani. Wanda ya ce ka ji tsoron Allah ya baka matsayi ne, ya girmama ka ne, dan ya ga ka cancanta ya ce ka ji tsoron Allah, yana kyautata cewa kai mutumin kirki ne, sai ya ce ka ji tsoron Allah. Ashe lokacin da aka yi mana wa'azi, kamata ya mu karɓa da hannu biyu, mu yi ƙoƙarin gyara mu'amala mu tsakaninmu da Allah subhanahu wataala. Wannan gaba ta farko kenan. Gaba ta biyu, yan uwa musulmi, shine kuma wani farin ciki da Allah ya sa wanga ɗalibai suka samu wannan jarabta da suka yi, shine godiya. Wadda kamar yadda Malam Rabi'u ya ishara cewa godiya abu ce wadda ya kamata a ce musulmi ya siffanta da ita. Duk lokacin da Allah ya maka ni'ima, ka yi ma Allah godiya, sai Allah ya ƙara maka akan wannan ni'imar da Allah ya yi maka. Wa idh ta'adhana rabbukum la in shakartum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Na'am. Aya ta 7 cikin surata Ibrahim alayhi salatu wasalam, sura mai lamba 14. Wa idh ta'adhana rabbukum, ubangijinku yayi kuwa, la in shakartum la azidannakum, idan na ba ku gode tabbas wallahi zan ƙara muku. Wala in kafartum inna azabi la shadid, amma in bayan na muku ni'ima kuka kafirce ma ni'imomi na, kuka bijire ma ayoyina, tabbas wallahi azaba ta mai radadi ce. Allah ya muku kyauta, to ba da kaɗe kaɗe da raye-raye ba ake ma Allah godiya ba, da yi ma Allah biyayya ake ma Allah godiya. Ka san wani in ya samu baka ko ya samu wani matsayi ko ya samu aure, sai ce a zo a yi kiɗi, a yi raye-raye. To wannan ba siffa bace ba ta mutanen kirki ba. Mutanen kirki suna ma Allah godiya ne ta hanyar kyawawan ayyuka. Shi yasa Allah ya ce i'malu ala Dawud shukra wa qalilun min ibadiy shakur.
اعملوا آل داود شكرا.
Na'am.
وقليل من عبادي الشكور.
Ashe lokacin da ake ma Allah godiya, ayyuka kyawawa ake su ke nuna cewa an yi ma Allah godiya. I'malu ala Dawud shukra, ku yi kyawawan ayyuka ya ku iyalan Annabi Dawud dan godiya. Amma Allah ya ce wa qalilun min ibadiy shakur, amma yan kaɗan daga cikin bayo nake ma Allah godiya. To godiya siffa ce ta mutanen kirki, kama daga annabawan Allah har sauran mutanen wanda ba annabawa wanda suka yi matsayin annabawa ba, mutanen kirki suna ma Allah godiya. Annabi Nuhu alaihi salam, Allah ya siffanta shi da cewa shi mai godiya ne. Zurriyata man hamalna ma'a Nuh.
ذرية من حملنا مع نوح إنه كان عبدا شكورا.
Can farko farkon suratul Isra, sura mai lamba 17, Allah ya ce annabi Nuh innahu kana abdan shakura, lalle shi ya kasance bawa mai godiya. Haka za mu gani annabi Ibrahim alaihi salam, Allah ya siffanta shi da mutum ne mai godiya. Inna Ibrahim kana ummatan qanitan lillahi hanifa.
إن إبراهيم كان أمة قانتا لله حنيفا وما كان من المشركين. ولم يك من المشركين شاكرا لأنعمه اجتباه وهداه إلى صراط مستقيم.
Ya Musa inni safaituka ala nasi bi
قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين.
Ina gani mai gabatar ya zo, lokaci ya ko dama dan malam ne ya kawo ayoyi. Duka wanga ayoyi da malam ya kawo suna mana ishara game da cewa annabawan Allah suna ma Allah godiya. Kama da waccan aya cikin suratul Isra inda Allah ya sifata annabi Nuhu da cewa mai godiya ne, sai wannan aya ta 120 zuwa 122 cikin suratul Nahl, sura mai lamba 16, Allah ya sifata annabi Ibrahim alaihi salam shi mai godiya ne. A aya ta 144 cikin suratul Araf, sura mai lamba 7, Allah ya siffanta annabi Musa alaihi salam da cewa shi mai godiya ne. Mu zama cikin masu godiya in muna son mu rabauta duniya da lahira. Kuma ina ga ya kamata mu dakata a nan tunda na ga malam ya taso, ga manyan malamanmu nan a zamane. Abinda muka wani daidai yarda ce dacewa daga Allah subhanahu wataala, muna roƙon Allah ba mu lade. Kuskure da aka shi kasa ce da rauni da karamcin ilimi daga gare mu, muna roƙon Allah ya gafarta mana shi yana shi magyara ya sha shi daga zakata ƴan uwa musulmi. Subhanaka allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shak Man Nafi'u, Allah saka masa.